Wannan shine Wardifas. Eh, shi amma Wardifas hadimi ake kira da shi. Lalle hadimi ake kira da shi. Wannan asiri ne idan kana buƙatar tasarifi. Wanda shi kawai hadimin in kana son ka kira hadimin kai tsaye. To wannan asiri idan kai magana za mu ɗauki sunanka ne da tafin hannunka na dama. Za mu fitar da taurarinka, za kuma fitar da hatimin tafin hannun naka, sunanka ma kuma za mu yi amfani da shi domin fitar da duk wasu bayanai a tare da kai wanda za mu tura hadimi har inda kake je ka sauke ma duk abin da kake buƙata. Amma shi turare ne hawan hawa ne, akwai ƙarami, akwai medium, akwai babban duka. Eh, lalle a san da sanin haka saboda shi yanayin girman shi yanayin aikin da zai maka. Eh, idan babban ne to babban yana sauke har miliyan 100 ma. Eh, ta kowane ma irin kuɗi a duniya babban duka kenan. Shi ma medium ɗin da irin yadda yake saukewa, ƙaramin duka ma da irin yadda yake saukewa. To in sha Allah rabbi wannan asiri ne na Wardifas. Wasu kawai suna dai ganin Wardifas ne ba su gama sanin aikin shi ba. To Wardifas ba ƙaramin turare ba ne. Turare ne azimin babba. Babban turare ne Wardifas. To in sha Allah rabbi za a iya mana magana ta WhatsApp ko a kira mu domin ƙarin bayani. Idan kuma yau ka fara kallon bidiyon mu, ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa saboda mu saki sabbin asirai. Za ku riƙa samu kai tsaye daga wannan shafi namu mai tarin albarka mai farin jini, wato Ɗan Gatan Malam TV. To in sha Allah rabbi wannan Wardifas ne wanda suke buƙatan hadimi ya sauke masu dukiya. Ka san shi aikin jinni dama duka ɗauka ne. Eh, duka ɗauka ne. Nan take yake komi, ba no wasting time ta bature. Nan take yake komi da an yin shi kenan kawai. Kuma duk inda kake a faɗin duniya za ka iya ɗaukar number mu kai mana magana nan take a cikin sauƙi. Kuma muna kowa da kowa fatan alkhairi. Alhamdulillah.